Anwar ya murɗa ƙofar ya tura sannan ya shiga. Daidai lokacin da take duƙe tana duba ƙafar tata, tana yamutsa fuska saboda raɗaɗin da take mata. Numfashinsa ne ya kusa ɗaukewa saboda yadda take duƙe ya baiwa rigar baccin jikinta damar zamewa. Wuyanta zuwa ƙirjinta ya fito gaba ɗaya. Ranar kwabra bata sanya ba saboda zazzaɓi, sai ta ɗaga kai tana dubansa sanda ya ƙaraso cikin ɗakin. Idanuwansa sun sake janyewa, sun rage girma ƙwarai kamar wanda ya sha wani abin maye. "Lafiya?" ya ce da ita yana duban ƙwayar idanunta. "Ƙafata ruwan zafi ne ya zuba," ta faɗa da wata murya mai sanyi da ke tafa da sautin shagwabar da bata san ta fita ba. "Subhanallah," ya furta a kasalance yana dukawa gaban nata, ya sa hannu ya kama kafar yana kalla, ba wai dan yana gane komai ba, dan tuni kamshin jikinta da rigar baccin jikinta ya sake birkita masa dan sauran lissafin da ya shigo da shi gaba ɗaya. Numfashinsa da bugun zuciyarsa suka ƙaru, sai ya soma karanta mata Fatiha yana tofa mata don hana wajen tashi. Sai dai da ƙyar iya yin ƙafa 5 a karatun dan ya gagara, sai ya miƙe tsaye ya kama ta ya tsaida ta suna fuskantar juna sosai. Ta zuba masa idanu karon farko da tun da ya shigo ta fuskanci kamar ba daidai yake ba. Fuskar shi ta haɗa ja, ya cije leɓen shi sosai, hakanan numfashinsa a jejjere yake. Sai ta tsaya kawai tana kallon shi tare da son fahimtar abin da yake damunsa, tana tsammanin bai da lafiya. Jawo ta yayi zuwa jikinsa cikin wani irin zafi ya rungume ta tsam kamar zai tsaga ta gida biyu. Marasa ta sake murɗawa, ya sauke mata wata katuwar ajiyar zuciya a kunnenta sanda ya cusa fuskar shi cikin wuyanta, wadda ta sanya ta runtse ido, tsikar jikinta na tashi domin numfashinsa da sautin ajiyar zuciyarsa na bin kowace kafa ta jikinta. "Bani da lafiya, zaki taimake ni?" Ta ji ya ambata a barkice, wanda hakan ya saka ta tsorata, wanda hakan ya sake tsorata ta gami da ruɗata. "Please help me," ya sake faɗa da sauri. Hannunta ya kama ya ɗora saman marar shi, idanunta ta fiddo gaba ɗaya waje, bugun zuciyarta na ƙaruwa da wani irin bugu. Sai ta janye hannunta da sauri ta soma yunƙurin raba jikinta da nashi. Gam ya riƙe ta yana ƙoƙarin hana ta, ta haɗa dukkan hannunta ta tura shi baya, amma ya ƙi ba da damar faruwar hakan. Sai ma ya sake manna ta da jikinsa ya soma mata magana cikin kunne, "Ki taimake ni, minti 5 zaki bani, dan Allah ba zan iya miki fin ƙarfi ba, kar ki ce a'a, mutuwa zan yi," ya faɗi. Ƙwalla na taruwa cikin idanuwansa saboda wani irin abu da yake ji yana masa yawo a cikin jiki wanda bai taɓa jin kamar sa ba. Kalmar mutuwar ita ta sanyaya mata jikinta ƙwarai, sai ta daburburce ta rasa abin yi. Ya ƙara toshe mata dukkan wani tunani nata sanda ya shiga aika mata da wasu saƙonni, sai ta kasa tuna komai, ta kasa yanke kowace shawara, ta rasa makama. A haka ya samu nasarar dangana ta da gadonta. Dage da ya so ya daure amma ya kasa. Lokacin da muradinsa ya soma cika, kamar yadda take kuka haikan shi ɗin ma kukan yake. Abubuwa da yawa suka tarar masa suka yi masa yawa, ya sha wuya kafin ya fitar da abin da ya tarar masa ya hana shi sukuni. Kamar ƙaramin yaro haka ya ci gaba da fidda hawayen shi. Kama hannunta yayi ya kankame cikin nashi, sannan ya haɗe fuskokinsu waje guda. Idanunsu duka a limshe, sai dai kowannensu ƙwalla ce ke fita daga nashi idanun, yayin da fuskar kowa ta jiƙe da hawayen ɗan uwan shi. Har yanzu bugun zuciyarsa bai daidaita ba, ji yake kamar numfashinsa zai ɗauke. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shi yake furtawa kawai ƙasa ƙasa, yayin da wani sanyi da farin ciki yake ratsa zuciyarsa. Wata iriyar ƙatotuwar bazata ya tadda tattare da Shahidan. Me ke faruwa? Ya jefa wa kanshi da kanshi tambayar da ya tabbatar bai da amsa, face sanya shi cikin ruɗu da ta sake yi. Ya jima zuciya da gangar jikinsa na gaya masa, ya jima yana jin cewa kamar hakan ba za ta kasance ba. Ya daɗe yana kokonto, ya ɗauki lokaci yana shakka, sai dai ya kasa samun tabbaci saboda gamsasshiyar hujjar da za ta sanya shi ya yarda ya kuma nutsu kamar yadda ya samu cikakkiyar hujjar da ta jefa shi a wancan kokwanton. Gaba ɗaya ya sanya ta cikin jikinsa yana matse ta gam, yana jin yadda take sakin wani marayan kuka mara cikakken sauti mai haɗe da shashsheka. Ya sani ko da bata faɗa ba ta wahala. Haɓar shi saman kanta yana shafawa a hankali yana haɗe wani abu mai tauri. Ya kasa cewa komai illa "I'm sorry" da yake ta maimaitawa. Tunani barkatai suka addabi kwakwalwarsa kamar zai zauce haka yake ji a sannan. Sauƙinta ɗaya wata iriyar nutsuwa da sanyin zuciya da ya samu. Uwa uba yanayin kamar an ɗauke wani ƙaton dutse ne da ya danna zuciyar shi. "La ilaha illallah," ya ci gaba da faɗa haɗi da fitar da numfashi. Ya rasa wani irin tunani zai da wanne zai fara. A hankali ya ɗaga ta daga jikinsa yana kallon fuskarta wadda hawaye jike ta, idanunta suka ɗan tasa kaɗan. Bai ankara ba ya ji wasu hawaye masu ɗumi sun kubce daga idanunsa.
Ran da aka cillo ta gaban shi cikin jini da sunan zub da ciki shine abu na farko da ya faɗo masa, sai ya ji kuka yake sanyi da hali irin kukan nan ne mai sauti ma ko zai daina jin wani murɗaɗɗen ciwo da raɗaɗi da ya riƙe masa wuya. "Who's behind this?" Ya furta cikin murya da ke nuna zafi, fushi da tashin hankali. Fuskar saurayin ta dawo masa tar a fuskar shi kamar yanzu yake tsaye gaban shi. Hotunan da aka aiko masa suka dawo masa. Shiri ne? Ya tambayi kansa, kwakwalwarsa na son shirya masa dukkan yadda abin yake. Kada dai a ce filan ne. Bai san sanda ya duro daga saman gadon ba, ya nufi safe ɗin shi gadan-gadan, ya duka a gaban shi ya saka pin ɗin da yake amfani da shi. Saboda rawar jiki da tsabar sauri har ya mistake ya sake saka ya buɗe. Ya zara hannu ya ciro envelope ɗin cikin sassarfa ya buɗe ɗakin ya fice. Ya sauka ƙasa ya durfafi ɗakin karatunsa ba tare da ya duba cewa dare ya soma nisa ba. Bai ko damu da kunna ƙwan lantarkin ɗakin ba, ya amfani da hasken bayan gidan da yake ratsowa yake shigowa ta cikin ɗakin. Ya kunna kwamfuta ya zauna sosai kamar zai shige cikinta. Ya buɗe littafin da suke karatu ya dudduba wasu ɓangarori a gurguje. Bayan ya tashi kwamfuta ɗin ya soma shige-shige. Bayan ya saita kyamara ɗin laptop ɗin ya ɗauki hoton katin da ke hannun shi ya maida ta cikinta. La hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, astaghfirullah. Ya dinga ambata duka hannayen shi guda biyun saman kanshi kamar wanda ke shirin rushewa da ihu. Idanunsa ƙyar bisa allon kwamfuta ɗin. Aikin da bai zaci zai iya ba sai gashi cikin awanni 3 ya yi shi, tunda su ma karatun bai taɓa practicing abin da yake karanta ba. Sai a yau a karon farko fuskar Shahida da aka ɗora saman ta fice tas, ainihin mai fuskar ta bayyana wanda take tsirara haihuwar uwarta, ita da saurayin da ke jikin hoton. Sosai ya zuba fuskar idanu yana son tunata fuskar wace ce wannan. Ya dinga maimaita, idanuwansa na sake kaɗa suna koma kamar kalar ja. Firdausi sunanta ya faɗo masa bayan ya tuna inda ya santa, ƙawa ce ga Shahidan. Ya sha ganinta tare da ita. Shahidan ta sha kai masa korafin yadda Zunura ke kinta ba gaira ba dalili. Ya sha maganar da Zunura sau tari takan ce, "Wallahi ni kawai bata yi min ba ne Anwar, saboda ina shakkar tarbiyyar ta, bana son ta shiga jikin ƙawata, kuma alhali tana da wata mummunar ɗabi'a. Ka bar abin da kake kokontonsa zuwa abin da baka kokontonsa kawai." Kasa zama ya saman kujera kawai sai ya sulale ya zauna sosai saman kafet ɗin ɗakin. Bayan ya saka remote ya kunna duka ƙwayayen ɗakin. Duka tunaninsa da ƙwanyarsa sun ɗauki zafi. Hoto ɗaya tak shine wanda yake nuna ainihin fuskar ta Shahidanci wanda aka ɗauka ran da ta raka Firdausu siyan syrup ta kusa faɗuwa wani ya taro ta. Dukan wani tunani nashi ya tsaya cak, ya soma tattara dukkanin hotunan yana yamutsa su bayan ya cire iyakan Shahida da na saurayi. Ko da komai nashi zai ƙare sai ya nemo wannan yaron, ko da zai rasa duk abin da ya mallaka sai ya nemo su. Ina zai ga Firdausi? Sai a yanzu ya tuna ma tun da ya soma haɗuwa da Shahidan karo na biyu cikin rayuwar shi bai taɓa ganin Firdausin tare da ita ba. Anya wannan ba yankan baya ba ne? Kiran sallar asubar da ya soma ratsa kunnuwan shi ya sanya shi tashi ala dole ya bar ɗakin. Ya dinga takawa tamkar wanda ya sha wani abun maye. Yana tafe yana yamutsa gashin kansa. Duk wata kafa da ƙofa da tunaninsa ta ɗinke tsaf. Da sauri ya taro ta, wanda hakan ya sa envelope ɗin hannun shi subucewa ta faɗi ƙasan gadon. Sanda yake niyyar shiga, ita kuma tana yunƙurin tashi daga saman gadon zuwa toilet ɗinta. Jikinta ya ɗauki zafi sosai, sai ya kalli ƙwayar idanunta. Bai iya tantance me ya saman fuskar ta ba, sai dai yunƙurin ja da baya da tai. "Kada ka sake taɓa ni, ka ƙyale ni haka, tunda muradinka ya cika, na haɗa ka da Allah." Ta ƙarasa faɗa tana haɗa tafin hannayenta alamun roƙo, duk da cewa ta kasa kallon ko da fuskar shi ne bare idanunsa. "Ka fita, na roƙe ka." Ta kuma furta muryarta a karye da alama kuka take son saki. Kasa ci gaba da tsayawa ta yi saboda azabar da take ji, sai ta koma ta zauna bakin gadon ba dan taso ba, kamar wanda aka rufe mashi baki haka ya ji ya kasa cewa komai sai kallon ta kawai da yake. Kowane dakika ɗaya yana tare duk wata magana da ya gaya mata ne a baya. Ina ma zai iya, ina ma kuka zai zo masa, ina ma zai iya rusa ihu ya ta rusawa har sai ya ji sanyi cikin ran shi. Sai da ya ga ta koma ta zauna sannan ya karasa gabanta, ya zube duka gwiwoyinsa a ƙasa, ya kai hannu zai kama hannayenta, ta janye haɗe da janye gwiwar tata. "Ko me zaki faɗa na yarda da hakan, ki bari na taimake ki dan ke kanki kin san baki da ƙwarin aiwatar da komai." Bata ce masa komai ba, idanuwan tana runtse dan bata son kallon shi. Duk da hakan hawaye bai hana fitowa ta ƙasan idanun nata ba. Wani babban tashin hankali yana saukar masa, da wani ido zai kalle shi a sanda ta san dalilin da yasa ya kwafe ta yake zargin ta. Yana jin kamar zunubinsa a wajen Allah na karuwa duk sanda kwalla ɗaya ta fito daga idanunta. Ta ƙi ta tanka shi, saboda haka ya miƙe ya shige toilet ɗinta, ya cika mata bathtub da ruwa mai azabar ɗumi sosai, sannan ya sake kunna wata hita ɗin ya tsaya sai da koriyar janja ta kama alamar wanda yake ciki ya tafasa, sannan ya kashe ya fito. Har yanzu tana zaune a inda take, bata motsa ko nan da can ba. Ina ma a ce dukkan abin da ya faru bai faru ba, ina ma a ce komai da ya faru a baya mafarki ne.
Ya daɗe yana gina wannan daren cikin tunaninsu, ya daɗe yana suranta yadda daren zai kasance. Ashe duka ba za ta samu ba, ashe duka zai zo musu ne a hagunce shi da ita. Da zai yiwu zai ci gaba da rufe komai ne kamar yadda tsawon shekara 6 yake rufe da abinsa, amma hakan ba za ta yi ba. Dole ya gaya mata komai saboda babu wata hanya da zai gane wanda ke da hannu cikin lamarin sai da goyon bayanta. Sau uku yana ce mata ta shiga ta yi wanka, amma kamar da dutse yake. Ya daga kai ya duba agogo, saura kaɗan lokacin sallah ya kubce musu. Ya tuna da yadda yake tafi da ita, wanda kafin sannan basira hakan ta ɓace masa tas saboda yanayin da yake ciki. Saboda haka ya so mu tattara hannun rigarsa. Inda kika bari na ƙara sunan baki tashi ba, ba abin da zai hana ni ƙarasa ladana, tunda na fahimci so kike ki mana asarar samun sallah akan lokaci. Zan bar ku ta miƙe, wanda har sai da ta ji a jikinta ta soma takawa da ɗaya da ɗaya. Ganin hakan ya sanya shi ƙarasowa gaba ɗaya ɗaga ta ya ban ɗakin da ita. Sai da ya je ta sannan ya fito ya ja mata ƙofar ban ɗakin. Fita yi daga ɗakin da sauri yana gaggawar ya riga ta gamawa kada ta riga shi fitowa. Ta jima tsaye gaban madubin ban ɗakin tana kallon fuskar ta tare da sakin wani irin sabon kukan. A yau ba ta da wani sauran alfahari da ya rage mata. Anwar ya karɓe shi a yanayin da ko kusa ko alama bata shirya wa hakan ba. Sai da ta gaji don kanta sannan ta fidda kayan jikinta ta soma gyara kanta, wanda da ta ji azaba kawai take ci ta bar shi ta soma wankan. Ya ci sa'a kuwa sanda ya dawo din bata fito ba, sai ya haura gadon ya yaya zanin gadon da ke saman shi ya hada da pillowcase din ya sabule gaba ɗaya, ya buɗe sif ɗinta duk da bai san kanta ba ya soma lalubawa. Cikin sa'a ya same su a jere, ya zaɓi ɗaya ya buɗe shi ya shimfiɗa, ya tattara duk wani abu da ya ɓaci a ɗakin ya share game da gogiya fes ɗakin ya yi kuwa. Ya riga ya saba kusan tun can baya da ya rayu shi kaɗai cikin gidansu, shi yake yin komai, don haka irin wannan hidimar ba ta ba shi wuya, sai dai in bai samu lokaci ba ko bai sanya kanshi ba. Ya kunna turaren wuta abuna da ya gani joni kusa da gadon. Kofar ban ɗakin ce ta buɗe a hankali, Shahidan ta fito tana ganin sa ta ɗauke kanta, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta. Tafiyar ta gaba ɗaya ta canza, tana takawa kamar mai tausayin ƙasa. Kan shi ya girgiza da alama bata shiga ruwan zafin da kyau ba. Bai ce mata komai bai zagaye ta koma toilet ɗin. Ya haɗa ruwan zafi da kyau ya dawo ɗakin ya tadda ta tana zaune za ta so mu shafa mai. Ya san ma batun ya mata magana ta yi kai tsaye bata baki ne, saboda haka ya yi mata irin na ɗazun ya sunkuce ta kawai. Bata tsammata ba, saboda haka abin ya bata tsoro, ta riƙe wuyan shi da hannunta tana jin kamar za ta faɗi. Ka sauke ni, bana so, me haka? Ta dinga faɗa cikin faɗa, sai dai hakan bai bayyana ba sakamakon laushi da muryarta ta yi. Bai saurare ta ba sai da ya sanya ta cikin ruwan yana zara ƙaton tawal da ta yi ɗaurin ƙirji da shi. Tana ƙoƙarin riƙowa ya sake zara na saman kanta, sai ta koma cikin ruwan ta yi laƙwas, duk da zogin da take ji babu damar fita saboda ya amshe duka towel ɗin. Sai kwalla kawai da ta dinga sako mata zuwa saman fuskarta, idanunta a runtse, ta rasa ina za ta kalla. Ko bata faɗa ba dole ya dinga hango jikinta ta cikin ruwan tun da gare-gare yake. Hakan take kuwa yana tsaye jingina da wata yar cupboard da ke ban ɗakin yana kallon ta ta cikin ruwan. Wani bare na zuciyarsa farin cikinsa ke ratsa shi mara misaltuwa, haɗi da godiya ga Allah da ya kare mishi shahidarsa, ya tsare ta, ya sa duk abin da yake tsammanin ya faru din ya zama zato da hasashe. Na biyu kuma idan ya tuna yadda suka zama abu guda sai abin ya ta masa daɗi da ƙayatar da shi. Abu na uku kuma shine yadda Allah ya juyar da akalar tunaninsa, ya kasa haƙuri da shahida a wancan lokacin har sai da ya taka da kanshi ya je ya nemi aurenta. Da tuni ya bar wani banza da bai san ciwon ta ba, da tuni wannan zumar da ya sha a yau din wani ne zai same ta. Gefe ɗaya na zuciyarsa kuma tunaninsa ya nisa ƙwarai ta inda zai binciko dukan wani wanda yake da hannu wajen shirya da faruwar lamarin. Ya ƙudiri aniyar koma waye ba zai taɓa sassauta masa ba, sai ya biya duk wani raɗaɗi da suka shiga suka ɗanɗana shi da shahidan tsawon shekaru 6, sai ya ɗanɗana ɗacin da ya lasa musu tsawon lokaci. Ba zai musu abuwa ba yanzu kan baya son ya bayyana komai wa shahidan, ya fi son sai ya kammala zaliko duk wanda ke da alhaki kan abin. Babban burinsa shine yanzu ya dawo da soyayyarsa cikin zuciyarta. Yana da buƙatar dukkan wani abu da ke nuna ƙauna da soyayya daga gare ta kamar yadda suke a baya. Shi ma zuwa yanzu ba a zancensa yadda yake jin Shahida a yanzu cikin ruhi da rayuwarsa, ko da a ce da gasken ta aikata wancan abin da a baya yayi tsammanin baya jin zai iya rabuwa da ita. Ta zama shi ya zama ita, ba zai iya barwa wani ita ba, bare da ya bayyanar masa cewa akwai wani shiryayyen shiri cikin lamarin. To wai shin wa suka tsayawa haka a rayuwarsa da har ya zaɓi musu wannan mummunan hukuncin? Ya yi nisa a tunanin nashi ya dinga jiyo kamar shashshekar ta, ya sake kai dubansa gare ta zuwa yanzu tana curoje ɗaya cikin ruwan, sai ya aje towel ɗin hannunsa ya tsamo ta inda take. Kin haɗe jikinki gaba ɗaya, ta ya ruwan zai rinka ratsa ki? Don Allah ka fita ka bani waje, don Allah ka ƙyale ni. Ki yi haƙuri Shahida, ba zan iya ba, ya faɗa yana durfafarta. Ƙarfi ya sa mata ya tabbatar ta zauna.
Sosai, ruwan yana ratsa ta yadda ya kamata. Hakanan tana ji tana gani ta zuba mishi ido don ba ta da wani sauran abin yi. Sai da ya canza mata ruwa sau uku sannan ya miƙa mata towel ɗin ya ce ta ɗaura. Ya ɗan bata space ta ɗaura ɗin sannan ta fito, yana binta a baya kamar bodyguard. Ita a karan kanta ta ji daɗi sosai, ciwon da raɗaɗin ya ragu. A takure ta shafa mai saboda yana tsaye gefenta kamar wanda aka bashi gadinta. Ta zaƙulo kaya za ta sanya, ta rasa ya za ta. "Ka bani wuri na sa kaya," ta faɗa ba tare da ta dube shi ba. "Ki saka kawai, gwara ma ki saba da sanyawar a gabana, dan daga yau na daina rabuwa da ke. Meye ma ban gani ba da za a ɓoye min?" Hararsa take son ta juya ta yi amma ba ta son su haɗa idanu. Haushi ya kama ta, wato ya gama da ita kenan. Ko bai faɗa ba ita ma kanta ta sani. Ganin ta tsaya ita bata saka ba, ita bata ajiye kayan ba, sai ya matsa gab da bayanta. Za ta ja baya, hanzarin haɗa ta da jikinsa ya riƙe ta tsam, yana jin kewarta kamar ba kusa da shi take ba. Cikin kunnen ta ya ce, "Za ki iya yafe min, Shahida? Za ki iya yafe min ɓata miki ran da na taɓa yi a baya? Ga baki ɗayan tarayyar mu da ke?" Mamaki ne ya kama ta, me ya sauya shi haka? Ko daɗin baki yake mata, ko dan ya samu amfani da ita ajiya yake son yi mata dabara ya yi mata daɗin baki? To ba za ta sake barin abin da ya faru ya faru ɗin ba. Wannan ɗin ma shan matar ta yi, don haka shiru ta masa, dan idan ta ce za ta ture shi bata lokacinta ne, ta san ba za ta iya ba. Sai ya amshi buraɗin hannunta ya soma ƙoƙarin saka mata, ta rasa ya za ta yi masa, ita kam ya matsanta mata. Ta fi son ya ƙyale ta ta yi jinyar kanta, saboda haka ta sakar masa kuka kamar ana masa kiɗa. Tsakarka ya ji sautin kukanta. Cikin dabarbarcewa ya soma rarrashinta, dole daga ƙarshe ya bata space ta canza kayan tunda ya fahimci haka take so. A ɓangaren Nafisa kuwa, tun daren jiyan da ya fita daga ɗakin ta hankalinta ba a kwance yake ba, gaba ɗaya komai ya dagule mata, ita ma a matse take fiye da shi. Dogon tsaki ta ja, wannan maganin sharaɗin sa ya fiye tsauri, dole ta nemi Mima a san abin yi. Bata duba dare ba ta janyo wayarta ta hau kiranta, sai da ta kusa tsinkiya ta ɗaga muryar tana nuna alamun ta fara bacci. "Lafiya kike kira na irin wannan daren? Ko ni da bani da aure ai bana kira ki a irin wannan lokacin ba, bare ke da ke da aure." Tsaki ta sake jayo, "Wani aure? Auren da yake a suna kamar ya? Wannan maganin naki mana ya tsaye da komai, ya hana komai yin gaba, komai ya ki daidaita. Yanzu ya kama hanya ya fice daga ɗaki na cikin bacin rai, saboda kwana 6n nan duka janye masa nake, na ki ba da haɗin kai, ina tsoron kar ya tafi ɗakin waccan bakar matsiyaciyar Mima. Na samu dama irin wannan ban zaci zan same ta ba, amma tana neman kubce min. Ban tsammaci zan samu Anwar haka ba. Na same shi amma komai na son zama mai jinkiri. Damar da zaki rasa nan gaba ta ninka wadda kike magana akai a yanzu. Kin manta cewa da kwanakin sun ƙara shi kenan zaki samu fiye da abin da kike nema? Na sani Mima, amma ba wani sauƙi da zaki tambaye min wajen malam? Ko da sau ɗaya ne ai shikenan sai a ɗora daga inda aka tsaya. Yin hakan daidai yake da haukacewar ki, dan ya ce idan aka soma aka kuma dakata to ba shakka haukacewa ake." Idanu Nafisa ta zaro cikin tsoro har ta hango kanta cikin hauka, sai hankalinta ya sake tashi. "Mu bar wannan batun, me ya mafita yanzu? Ya zan yi da shi?" Murmushin mugunta Miman ta sake can ƙasar ranta. A yanzu haka ta fi jin mugun haushin Nafisa fiye da Shahida, dan ta Shahida tana ganin mai sauƙi ce a wajenta tunda har ta iya fadawa tarkonsa a baya. To a yanzu ma ba zai yi wuya ba, amma ta fuskanci kwakwalwar Nafisan babu komai fanko ce, ba kasafai take aiki ba. Uwa uba ta maida ta kamar wata yarinyar gidanta kenan. "Ina tsoron kar ya far miki, ki zo hauka ya taba ki akan ki. Shawara ce kawai, ki bar mata kwanakin ki na tsawon lokacin da zaki gama magani. Idan kika duba ba wani abin damuwa ba ne. Da magani ya kammala zaki fanshe fiye da abin da kike sadaukarwa. Idan kika so ma kina iya amshi shi gaba ɗaya, ki hana shi ko kallon ƙofar ɗakin ta, bare a kai ga shiga." Shiru Nafisan ta yi, shawarar kam ita kaɗai ce mafita, amma kuma tana tsammanin kishin Anwar ɗin. "Idan kuma ba za ki iya ba, to nan gaba kar ki kuka da ni, ki kuka da kanki, kar kuma ki nemi shawara ta idan lamura suka kwaɓe. Amma idan baki wasa ba, rashin haƙurin wata 3 zai iya jaza miki kwaɓewar lamarin ki muddin rai." Sosai maganar Miman ta gamsar da ita, sai ta gyaɗa kai cikin gamsuwa. Ko kafin ta ce wani abu ma Miman ta datsa layin, dan ta tabbatar mawuyaci ne ma Nafisan ta ki aiki da shawararta. Uwa uba sai tana nuna mata bata damu sosai, dan kada ta ga ta matsa da yawa ta sa wa ranta wani abun kan batun. Da wannan shawara ta miƙe da hanzari ta nufi bakin ƙofar ta, ta sanya ki ta rufe, ga tsammanin ta Anwar din zai dawo, kar kuma ya kasa haƙuri ya far mata kamar yadda Miman ta yi mata hasashe. Fitsari shi ya tada ta, ta sako hankali daga saman gadon za ta wuce toilet. Kamshin da hancin ta ya jiyo shi ya dawo da ita da baya. Ta waiwaya ta dubi kwanukan da ke aje saman madubinta. Cikin mamakinta ta karasa ta soma budewa, kamshin su ya cika ta. Yawunta ya tsinke, mamakinta wanda ya girkin. Sai ta tuna da Anwar din, ta san ya iya girki saboda rayuwar da ya tsawon shekaru shi kadai, amma ba ta da tabbacin iyawar. Waiwayawa ta yi sanda aka Aka turo ƙofa, shine ya shigo riƙe da kwamfuta ɗinsa, idanunsa a kanta. Sai ta ɗauke kai ta yi gaba ta shige ban ɗakin kamar ba ita ce tsaye tana ƙarewa abincin kallo haɗi da shekar ƙamshinsa ba. Kafin ta fito ya zuba komai daidai saman filet, ya jawo ɗan ƙaramin kafet ɗin da ke can gefen gadon ya shirya a kai. Yana zaune shi ma a kai ya tankwashe ƙafafunsa, idanunsa akan ƙofar sanda ta fito. Ta ƙarasa ta ɗauki wayarta da ke tsuwa ta zauna gefen gadon tana amsawa. Sai ya ɗauki cokali ya soma ci yana dubanta. Ita ma lokaci lokaci takan faki ido ta kalle shi. Ƙamshin abincin na saka mata jin yunwa har ta kammala wayar. Kina son ki ji yadda mutum yake ji idan an masa ruwar abinci ko? Bata ce masa komai ba har sai da yayi loma kusan uku. Oya, sako ki ci dan ni ba zan iya hana ki ba. Kai ta ɗauke tana kyaɓe baki. Bana ci. Ko? Ya tambaye ta kai tsaye, sai ya aje cokalin nasa ya haɗe hannuwansa yana kallon ta. Option biyu kawai zan baki. Na farko, ya furta yana ɗaga yatsan shi, ko ki sauko ki ci da kanki. Na biyu, ko na tashi na miki ɗura. Na rantse kuma idan baki ci ba abin da zan miki kenan. Tunda ta ji ya rantse zai aikata din, hakan ya sanya ta ta zamo ta ƙaraso zuwa kan kafet ɗin tana haɗa rai. Filo ya janyo guda biyu ya sa mata, ɗaya daga bayanta, ɗaya daga gefenta. Cikin tsokana yana cewa, bari na sa miki wagi tun kafin ki so mace, tunda na miki alƙawari idan baki manta ba shekara 6 baya zan miki girki a lokacin da muka yi aure. Duk sanda kika so mace kunnen ki sai ya tsinke ya faɗi. Can you recall? Ya faɗa yana ɗage mata girarsa. Sosai jikinta yayi sanyi, ta tuna lokacin, ɗaya daga cikin lokuta masu sanyi da ratsa zuciya cikin tarihin lokuta mafi tsada a rayuwarsu. Ta tuna lokacin fes yana ɗaya daga cikin lokutan da sukan zauna kowa na faɗin abin da ya tanadar wa ɗan uwan shi duk lokacin da suka zama mallakin juna. Kamar haɗin baki suka sake haɗa ido lokaci ɗaya, kashe mata ido ɗaya ya ce, ya kika ji girkin? Sai ta taɓa baki don ta bashi haushi tana fito da na bakinta wanda bata kai ga taunawa ba tana ajewa a gefe. Ba daɗi, gishiri, yaji, magi, mai duka. Bai san sanda ya kyalkace da dariya ba. Abinda bata sani ba shine duk abin da ta yi da wata niyya yana karantar ta, sai dai ya kawar da kai kawai kamar bai gani ba. Ya san cewa da bitai ko? To tunda haka ne bari ki ga maganar sanda yake juyo da ɓangaren da ta fito da na bakinta ya soma ɗauka don kaiwa bakinsa. Ko babu daɗi tunda ya shiga bakinki na san zai zama mai daɗi. Kallon shi take yadda yake cin abincin hankalinsa kwance. Daidai lokacin da hankalin Nafisa ya kasa kwanciya, ta kai ta kawo a falon ya fa a girga. Bai fita daga gidan ba, yana nan, amma ko da wasa bata ga gilmawarsa ba. Ta yi kawai cin har ɗan haƙurin nata ya ƙare. Sannan kuma ma gaba ɗaya 'yar ƙofar da zaka shiga barandar da za ta sada ka da falon a kulle take. Bare ta shiga ɗakin sa ta duba shi. Ƙarar wayar shi da ke ajiye a gefen su ta ɗauki tsuwa a tare idanun sai kai kan screen ɗin. Sunan Nafisa ya bayyana saman wayar, sai ya miƙa hannu zai ɗauka, bata sanya aka yi ba nata hannun ya riga nashi isa. Tana ɗauka ta datsa kiran sannan ta maida wayar ta ajiye. Sai kuma wani nauyi ya kama ta, ta kasa haɗa idanu da shi. Boyen murmushi ya sabuce masa, wani sanyi ya je yana ratsa zuciyarsa, ya zuba mata ido sosai yadda ta duburburce gaba ɗaya, amma ta dake ba ta son ta nuna. Kishi na kike Shahida? Ya ambata murya can ƙasa yayin da ya kafe ta da idanuwansa da har wani lamshewa yake tsabar shauƙinta da yake ji yana ratsa kowane sashe na jikinsa. Ƙauna da soyayyar da ya yi wa zagon ƙasa ya takura yancinta duk da baƙar wuya da yake ci, ya hana ta ta sake ta wala. A yau ta samu yancin gashin kanta, ta samu dama tana ta ambaliya yin son ranta. Ji yake kamar yanzu yanzu ya soma san Shahidar.